Kaga ɗazu Sheikh ya yi magana akan wannan ko? Na girma, me yasa babana ba zai mun aure ba? To kai ɗin me kai? Kai ba kai abin da aka gani a gida ba. Na da ana sakar musu wani abu. Yanzu ɗanka in yana so ka yi masa aure, eh, ban ki ba, zan yi ma aure, amma yanzu daga yanzu zuwa wata 6 misali, ka ɗauki, wato ka ɗauka, ka ɗora masa wani abu kaɗan haka, duk abin da ya shafi gishiri da siga na gida na bar ma nauyin, ba wai cefanen gida ba. Ya dinga sayan siga da gishiri da magi kaɗai na wata 6, ya san kimar abun, sai a yi masa aure in ya shirya. Amma haka kawai ɗa zai zo ya ce me yasa shi ba za a yi masa aure ba? Ko ya mace ta zo tana cewa ni iyayena sun cuce ni, me yasa ga wanda nake so sun hana aurar da ni? Wato haifan da suka yi da tarbiyyar da suka yi, wannan duk ya tafi a banza akan wanda ake so. Sannan daga cikin abin da zai kawo uququl walidain akwai uququl abawani li abawaihima. Su iyayen biyu su ma sun butu cewa nasu iyayen. Idan kai baka yi wa iyayenka biyayya ba, to da wuya ka yi tsammanin cewa 'ya'yanka za su yi maka biyayya. Shi yasa hadisi ya zo: barru aba'akum tabarrukum abna'ukum, kama tadinu tudan wa kama ta'malu tujza. Yadda kai haka za a saka maka. To kai idan baka yi wa iyayenka biyayya ba, to ka shirya rashin biyayya na nan tafiye. Akwai wani tsoho da aka same shi, ɗansa yana dukansa, yana jefa shi cikin kwata. Mutane sun zo suna faɗa, suna cewa kai ba ka da kirki, waye waye suka. Sai ce ku ƙyale shi, haka ni ma na yi wa babana. Kaga ya samu an zo ana masa. To yadda kai haka za a yi maka. Akwai wata kisar da na karanta na wani yaro a ƙasar Larabawa. Yaro ƙarami ne, mutum yana da mata, yana da 'ya'ya, ga mahaifinsa. Mahaifinsa yana da ɗakinsa da wurin toilet ɗinsa a cikin gidan a gefe, iyalansa suna gefe, direbansa yana nan wato baki-baki. Sai mahaifi, kasan tsofi, ko matarka ce ko wane ne, in yayi ba daidai ba mahaifi zai yi magana. Sai matar ta ce da mijin, babanka nan ya matsa mana, ka fidda shi ɗakin mai gadi mana, wato ɗuwan ma ɗakin waje kenan inda direba da su masu gadi suke, a fidda shi can. Shikenan yaro ya yarda da maganar matarsa. Ya zo ya ce baba, yanzu ya kamata ka koma wannan wuri ka yi kaza. Aka ɗauki uba aka kai shi can. Ana sa mishi abinci a kwano mai kyawu na tangaran na su food flask waye. Sai matar ta ce ana ɓata mata kwanuka, a sai masa kwanon roba wanda ba sai ka wanke ba, in ya bushe in ka goge ma, ana cewa tukwanen kazamai. To irin wannan ya saya ake sawa uban abinci. Tsohon nan yana nan ba wankan kirki, haka Allah ya ɗauki ransa. Da ya rasu, wurin an rufe wajen hakan nan na wasu sauran ɗan lokuta kaɗan, sai ya ce bari a buɗe a share wajen, direban ya zo wajen. Da aka zo, shi ya zo da ɗansa wanda bai wuce shekara 6 zuwa 7 ba, shi wato mai gidan kenan. Aka buɗe ɗakin, sai ga tsumman rigan baban akan gado, ga roban da ake sa masa abinci ɗin. Sai yaro ya je gudu ya rungumi roban ya sa a kirjinsa. Baba ya ce kai kawo, me za ka yi da wannan? Kawo za a je a jafar. Ya ce ai ina so. Me za ka yi da shi? In ka tsufa zan zuba maka abinci a ciki. Da jin haka uba sai ya faɗa akan gado, sai ya fara kuka. Ashe akwai abin da yake jiransa. Yadda ya yi haka za a yi shi. Saboda haka wani daga cikin uku ɗin yakan zama dalili daga kai uba, yadda ka riƙe iyayenka haka kuma Allah zai sa 'ya'yanka su riƙe ka. Daga ciki akwai wato ko rashin lafiya ko wani hali na talauci wanda in ya tsufa ya wana in an ɗauki lokaci a ciki, mahaifi bai da lafiya ko mahaifi yana cikin talauci, wanda idan ɗan nan bai samu tarbiyya ba, wani lokaci zai zama dalili na butulcewan 'ya'ya. Misali, yana makaranta da abokanansa, ana tafiya, sai don rashin biyan kuɗin makaranta aka kore shi a makaranta.
A nan zai ga laifin waye? Mahaifinsa bai biya masa kuɗin makaranta ba. Wannan yakan zama dalili na buticewan wato wasu 'ya'yan. Sai dai uba zai iya gyaran wannan ta nuna wa ɗansa irin halin da ya shiga ciki. Shi yasa ake son mu dinga jan 'ya'yanmu kusa da mu, mu ja su kusa da mu. Iyaye na da suna jan 'ya'yansu kusa da su, amma na yau suna nesantar da 'ya'yansu daga gare su. Wani aboki na, Allah ya ji kansa, yake gaya mun, yace shi fa yana fahimta yadda iyayenmu suke jan mu jiki da yadda mu muke nesantar da 'ya'yanmu, kamar halayenmu ne ba su da kyawu, shi yasa ban masu 'ya'yan namu su sani. Amma halinka yana da kyawu, da wuya a ce ka nisantar ɗanka daga gare ka, saboda kana so ya gaje ka, kana so ya koyi koyi halinka da ɗabi'arka. Kana iya tafiya da shi wajen abokananka, ka nuna masa cewa wannan abokina ne, wannan abokina ne. Kaga zaka kulla alaka, ko bayan ranka za a yi mu'amala da wannan abokin. Sannan kuma daga cikin abin da zai kawo butulcewan 'ya'ya, ashjaru bainal abawain, husuma, jayayya, fada tsakanin iyaye biyu. Kai da iyalanka a cikin gida, wani abu ya faru, in kai ne kake da magana, maimakon ka jata ko ka jira lokacin da babu yara, sai ka tsaya kana mata faɗa a gaban 'ya'yan, ko ita ta tsaya tana ma faɗa a gaban 'ya'yan. To wannan husuma da ake yi, yau ka faɗa ta faɗa, ka faɗa ta faɗa, yaro dole zai goyi bayan ɗayanku. Idan ya goyi bayan ɗaya, to ya kaurace wa ɗayan kenan. To kaga musiba ta faru. Ko da ya ce baban nan baya da kirki, kullum yana zagin mamata, ko mamata wallahi ta dinga matsa. Akwai wanda ya zo ya ce, "Baba, da Allah ka yi aure mana." Me yasa? To mamata ta matsa maka. Ka gani? Sannan daga ciki akwai rashin adalci tsakanin 'ya'ya. Kana da 'ya'ya fiye da ɗaya, biyu zuwa uku, idan baka yi adalci tsakaninsu ba, to kai kuma za ka rasa biyayyansu gare ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Nu'man bin Bashir, baban shi Bashir ya bashi kyauta na gona, yatimar Nu'man din sai take cewa, "Ban yadda ba sai ka sa Annabi ya zama shaida." Da ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce, "Ka baiwa dukan 'ya'yanka?" Sai ya ce, "A'a, wannan kaɗai na baiwa." A wani lafazin ma ya ce, "Na fi son sa saboda shi ɗan amarya ne." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La ashhadu ala al-batil, ba zan zama shaida akan ƙarya ba, ka nemi wani ya zama shaida." A wani lafazin ya zo cewa sai Annabi ya tambaye shi, "Shin kana so su yi maka biyayya kuma duka?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To ka mayar, kowa ka ba su, ko dai a ba su gaba ɗaya ko a mayar gaba ɗaya." To yayin da uba yana fifita wani ɗaya daga cikin 'ya'yansa a wajen kyauta, ka baiwa wannan, ka hana wannan, wanda ka hana shi ba za ka tsammaci biyayya a gare shi ba. Sannan hakan zai faru wani lokacin ta fuskar ladabtarwa. In don ladabtarwa ne za ka hana shi, akwai buƙatar ka fahimtar da shi. Ba zan baka ba, ka baiwa wannan, ka kai ba zan baka ba don ka yi kaza, kai ba zan baka ba don baka zuwa makaranta. Ka nuna masa dalilin da yasa ka hana shi, amma ba kawai ba don son ranka kawai ka ce za ka bai wanda kake so, ka hana wanda kake so. To lalle zai zama dalili na cewa daga 'ya'yan. Sannan kuma daga cikin abin da zai zama dalili na butulcewar 'ya'ya, wato at-talaq, saki ba tare da lura da abin da zai biyo baya ba. Yayin da mutum ya zama yana saki akai-akai, ko ba akai-akai ba, misali mace ta haifa maka 'ya'ya, in ka sake ta, wannan matar za ta bar gidanka, wacce take gida za ta musguna wa 'ya'yanka. Da yawa abin da yake faruwa kenan. To 'ya'yan nan za su tuna waye ne sababi, babanmu ne ya saki mamarmu, shi yasa ake mana haka. Wani ma zai nemi kamar yadda gyatumarsu. To irin wannan zai zama dalili na cewan wato 'ya'ya ga iyayensu. To tunda haka ne, menene mazahir na butulcewa iyaye? Mun ce butulcewa iyaye, saɓawa iyaye. Wani bai san ma menene saɓawa iyayen ba. Yakan bambanta wani lokacin daga wani wuri zuwa wani wuri, daga al'ada zuwa al'ada, amma akwai inda ake haɗuwa gaba ɗaya. Al'ada yanzu, idan mahaifinka yana zaune, ka zo ka ce, "Baba, salamu alaikum," ka ba shi hannu, ka tsumbanci kansa, zai ce, "Wannan kuma yau me ya same shi?" Ko a Larabawa kuma in kai haka shine biyayya din.
Ko kuma ka zo babanka yana zaune da tabarmansa a zaure, ka zo da takalminka ka wuce ka shiga cikin gida. Yaron zamani yana taka ni da wuce da takalmi gogwa. A wani wurin kuma ba haka ba ne, wannan al'adance kenan. Amma inda za mu haɗu gaba ɗaya zai yiwu. Yana daga cikin saɓawa iyaye, butulcewa iyaye, ka sa iyayenka su yi kuka a dalilinka. Ko ka je ka yi sata a kai ka police station. Subhanallah, akwai wani mahaifi fa ya mutu. Ka san me yasa? Ɗansa ya yi sata, an je an kulle shi, ya je ya karɓi ɗan, aka nema masa kuɗi, baya da kuɗin da zai bayar. Kawai zai jingina ya zauna, kawai sai ya mutu, zuciyarsa ta gama aiki. To akwai da yawa 'ya'ya suna sa iyayensu kuka, musamman gyatuma. Ko ka je ka tsokani wani, ka ɓata mutane kaya, ka je kana yin wani abu kullum ana dinga kawo ƙara, karanka ka yi kaza, ɗanku ya yi kaza, ɗanku bai yi kaza ba. To wannan musibar a kiyaye ta. Kada ka zama dalili na kukan iyayenka, kai ƙoƙarin faranta musu rai. Daga cikin butulcewa iyaye, rashin yi musu haƙuri akan yanayinsu. Wasu iyaye suna da fushi, wasu suna da faɗa, wasu suna da bani-bani. Ka bi su a hankali. Shi yasa Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, saboda ya san halin da wasu iyayen suke ciki. Akwai iyayen da ba ruwansu da harkar 'ya'yansu, akwai iyayen da kuma saboda damuwa da suke tsakaninsu da 'ya'yansu, wallahi zaka tausaya wa 'ya'yan. Akwai wanda fa gyatuma ce da ɗanta da ita suna gida ɗaya, yadda ta matsawa iyalin gidan, mace da daddare za ta yi kwalliya, ba ta jira ki mijinta ba, gyatumar mijin tana zaune, sai ta ce ke yanzu dare ma ai bai yi sosai ba, ina za ki je? Gyatumar mijin. To kaga wannan ta shiga hakkin 'yar mutane, kuma ta shiga hakkin ɗanta. Saboda haka ba ka ce ai ma ai gyatuma mata ta ce ai ta zo ai a'a, ka san ka zama kana da siyasa. In gyatumar ka ce ba ta da haƙuri, ka zama kana da siyasa. Idan iyalinka ne ba ta da tahammuli, ka zama kana da siyasa. Kada ka fifita matarka akan iyayenka. Kada kuma ka musguna wa 'yar mutane idan gyatumarka ba ta yi daidai ba. Ka san yadda za ka ba ta haƙuri, ka yi siyasar da za ku rabu lafiya. Sannan kuma asrakh amamahum, tsawa ko ɗaga murya a gabansu yayin da kake magana da su, ko kuma saboda wani abu da suke gaya maka ranka ya ɓaci, ka tashi kana tafiya suna magana, ka tashi kana tafiya suna magana, ko ka buga ƙofa da ƙarfi, ko ka daina ziyartar su akai-akai don wani halin da suke da shi. Sannan daga ciki akwai wato rashin taimaka musu a duk halin da suke ciki. Iyayenka duk abin da ka san suna buƙata daga lokaci zuwa lokaci, ba sai sun tambaya ba. Na abinci ne, na tufafi ne, na kayan marmari ne, ka san me suke so me ba sa so, kai musu a lokacin da suke buƙata. Me yafi daɗi ka kawo gyatumarka abu ta ce Allah ya maka albarka, ha? Allah ya saka da alkhairi, Allah ya buɗa maka, kai ma Allah ya sa naka yayi maka, ai an gama maka. Ni kam Allah ya arzuta ni da irin wannan gyatumar.
Allahu Akbar.
Zan yi tafiyan nan sai da ta yi min wasiya, kar ka yadda ka tafi kai kadai. Allah ya maka albarka, Allah ya buɗa maka, Allah ya baka sa'a. Kullum sai dai ban shiga ba, in na ce ina kwana to sai na samu wannan addu'a.
Ƙara mata lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairan. To kowa ya riƙe gyatumarsa fiye da haka. Yau mutum ba zai kosa ba wajen wankewa matarsa kaya, amma yaushe rabonka da ka wankewa gyatumarka kaya ko mahaifinka kaya? Kai da ɗanka kun zama kamar aboki da aboki. Ka zo da kaya bai taimaka maka ba, kana goge motarka ya ce baba ina kwana, ya wuce. To da me zai amfane ka?
Sannan kuma daga ciki akwai wato taɓa musu dukiya. Mukan samu da yawa daga cikin yara yau sun buɗe duniya, sun buɗe idonsu a duniya ta fuskar ababai na kyalkyal, abu mai tsada, waya mai tsada, mota mai tsada, wane ne mai tsada. Sai ga yara suna dinga satan kuɗin iyayensu. To sata kuɗin iyaye yana daga cikin uquq, yana daga cikin butulcewa iyaye, don duk lokacin da suka sani ransu zai ɓaci. Wajibi ne mutum ya kiyaye. Sannan kuma da rashin sa sunanka da sunansu, ma'ana haɗa sunanka da sunan iyayenka. Hadisi ya zo a kai, duk wanda ya san iyayensa ya ki ambaton kansa da su, ma'ana dangana kansa da su, in har ya yi ne don kaskantar da su, to wannan mutumin ya aikata babban zunubi. Komin talaucinsu, komin jahilcinsu, su ne suka haife ka. Kai dan waye, ka faɗi sunan babanka. Amma wani yana jin kunya ya nuna babansa. Akwai wanda ya gina gida ya kawo babansa, baban yana zaune a zaure, in ya zo a da abokanansa ba zai ce ga wannan babana ne su gaishe shi ba, haka zai wuce ya shiga. In wani ya tambaya sai ce a wani tsohonmu ne muka kawo shi, baban shi da ya haife shi, wai yana jin kunya ya nuna cewa wannan babansa ne. Wannan yana daga cikin wato al'uquq wanda dole ne mu kiyaye shi. To tunda ana nuna mun lokaci ko? To tunda uquq yana da wannan hatsarin, to idan mutum ya butuje wa iyayensa me zai biyo baya? Na farko, la'anar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya nuna mana akwai waɗanda Allah ya la'ance su, daga ciki akwai la'ana Allah man la'ana walidai, duk wanda ya la'anci iyayensa Allah ya la'ance shi. Sannan kuma akwai ta'jilul uquba. Hadisi ya nuna ithnan yu'ajjiluhum Allah fid dunya, al-baghi wal uquq, zalunci da butulcewa iyaye, Allah yana gaggauta su. In har baka tuba ba, baka nemi yafiyansu ba, butulcewa iyaye, wallahi zaka ga sakayya. Akwai wanda ni na gani da idona, akwai wanda na ji da kunne na. Wata mace ta zo wajena tana nuna min damuwarta, suna da mai gida ya yi rashin lafiya, ba zai iya tashi ba, 'ya'yansa sun yi zama manya-manya ga sunan. Matar ita ce take kai shi bayan gida, take wanke shi, ta kawo shi, ba ta da ƙarfi da ita da sauran waɗanda suke iya taimakawa, amma 'yansa ba wanda yake yi. Na ce 'ya'yansa ne, 'ya'yansa ne. Sai na ce to amma ya shi alaƙarsa da iyayensa? Wallahi buɗan bakin matar ta ce kai malam ba kyau. Ashe ma abin da yawa uban su ba su yi mar ba. Da uban ya yi rashin lafiya yana kwance, ya yi bayan gida a jikinsa, idan ya zo zai wanke shi sai ya kama shi ta kafa, ya ja shi haka, ya kai shi bayan gida ya zuba masa ruwa. Mahaifin da ya haife shi. Akwai wanda saboda shan tabar wiwi da shi da abokane, gyata masa in ta ci abinci amai take yi. Ya zo ƙarshe ma ya nemi ya kulle mahaifinsa ɗin, amma me zai faru? Yu'ajjiluhum Allah fi dunya. Wallahi ya bar duniya baya da hankali, yana bin mutane yana karɓar naira 5, naira 10. Allah yana gaggautawa. Akwai kuma dalili, sakamakon mutucewa iyayenka zai zama dalili na lalacewan 'ya'yanka kai ɗin, tunda sakayya ce. Ƙarshe kuma mutum ya shiga wuta. Sannan kuma wato addu'ar iyaye Allah zai ansa a kanka idan suka yi maka, tunda na alkhairi ma Allah zai ansa, balle ka shiga hakkinsu. To menene magani? Magani shine at-tauba ila Allah subhana, mutuba zuwa ga Allah tun yanzu. Mutum yayi nadama, idan har iyayen suna raye ya nemi yafiyansu, idan suka fusata ya sa wani a tsakani, ko limamin anguwa, ko wani baffanka, ko wani kawunka, ya zo ka zo ka kama kafan shi, ya zo ya nema maka gafara a wajen iyayenka. Sannan kuma ka yawaita yin wasu abubuwa wanda da baka yi su ba, wanda ka san suna so. Sannan kuma ka zama kana mai kyakkyawar sauraro gare su yayin da za su yi magana, kar kana sauraron su kana kallon wani wuri, ko kana danna wayanka, ko kana karɓan waya a gaban iyayenka. Su suna su yi magana da kai, sai ka ce wallahi an yi min waya, ka tashi ka fita. A mai waya bai isa ba, in yana so ya zo ya same ka inda kake.
Yanzu ka nuna masa cewa kana gaban gyatumarka ko kana gaban mahaifinka. Sannan kuma da yawan ziyartansu, da yawan zuwa wajensu, da yawan kyautata musu, in suna nesa ma ya zama kana zuwa musu akai-akai. Sannan kuma duk lokacin da suka neme ka, kada ka ce ba ka da lokaci, ka ansa musu, ka je musu. Kuma in suna da abokane, ka girmama su. Bayan mutuwa, wanda shine na ƙarshe, idan iyayenka sun mutu fa, wani ya bata cewa iyayen sun mutu, kai ma da baka bata cewa iyayenka ba, bayan mutuwar su ba wai ka rabu da su shikenan ba. Akwai abin da za ka yi musu. Na farko akwai addu'a. Hadisi ya tabbata ko, wanda ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal baqiya min birri abawayya shay'an abarruhuma ba'da mautihima? Akwai wani abu da ya rage ne akan daga bin iyaye bayan sun mutu? Annabi ya ce eh, za ka yi musu addu'a, za ka iya kai musu abin nan, ka sadar da zumunci da bai sadarwa sai ta dalilin su, ka girmama abokanan iyayenka, dangin iyayenka, ka yi sadaka saboda su, ka sadar da zumunci saboda su, ka yi aikin hajji domin su, ka gina masallaci ko makaranta ko ka tauna rijiya saboda su, ya zamanto sadaka jariya ga iyayenka. Wayannan suna daga cikin ababai da za a yi domin wato biyayya ga iyaye bayan mutuwansu. Kuma a koda yaushe mutum ya dinga addu'a, ba wai ka girma shikenan ka zama uba ba, matuƙar kana da rai ai ka san kana da iyaye. To addu'a ga iyaye bai karewa har ka mutu. Duk lokacin da za ka yi wa kanka addu'a, to ka sa iyayenka cikin addu'a. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu, ya haɗa mu cikin rahamarsa. Aktafi bi hadha alqadar. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.